بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano, wanda ke nan garin Wudil. A yau Talata, 1 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau yini na 29 ga watan 4, miladiya ta 2025, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba muna cikin tafsiri na Suratu Maryam alaiha salam, wanda kuma wannan shine zamanmu na 19, majalisunmu na 19. Idan ba manta ba muna magana game da abin da ya shafi aljanna da ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi tattali, ya yi tanadi ga waɗanda suka bauta mashi, suka ji tsoronsa, ya yi musu alkawari na aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya karɓa mana. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Allah, muna roƙonka ka ba mu aljanna. To idan ba manta ba muna magana akan aljanna da ni'imominta gaba ɗaya kamar yadda na faɗa. Kafin mu shiga karatu gadan-gadan, muna miƙa saƙon ta'aziyya gare mu da junanmu gaba ɗaya na rashi da muka yi na mahaifiyar ɗaya daga cikin malamai, bijiman malamai matasa a wannan ƙasa, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Muna addu'a Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Abinda ta bari Allah ya albarkace su, Allah ya haɗa kawunan su gaba ɗaya. Shi kuma malam Allah ya inganta mashi rayuwa, ya inganta mana irin su da yawa, ya kare mu da su da yawa. Idan mutum ya rasa mahaifi, wato ya rasa wani jigo a rayuwarsa, musamman mahaifiya. To muna addu'a waɗanda suka rasu mamatanmu gaba ɗaya nan masallaci da duk jami'an nan da duk inda musulmi suke, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Iyayenmu ne mata ko iyayenmu ne maza, Allah ya musu rahama, ya gafarta musu. Shek Allah ya bashi haƙurin rashi da ƴan uwa gaba ɗaya. Shek Asadus Sunnah ɗaya ne cikin matasan malamai a wannan ƙasa da idan ka ɗauki shekaru 20 da wani abu baya, in ban ce 30 ba, tun lokacin social media ba haka ba, to yake gwagwagwa da harkar gwagwarmaya wajen karantar da addini bakin gwargwado, shiga nan fita can, lungu da saƙo. Muna addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Shine idan mutum yana da tunani sai ka ga idan ka zama mutumin kirki, kullum iyayenka za a yi ta musu mai addu'a. Da haka in kuka zama mutanen kirki, in kuka riga iyayenku addu'a, za a yi ta muku addu'a, za ta shafi iyayenku. Idan iyayenku ne suka riga tafiya, za a yi ta muku addu'a akan Allah ya ji kan iyayenku, Allah ya musu rama, za a yi ta muku addu'a. Dan mutanen kirki ko wani abin alkhairi in ka bari, za a yi ta cewa Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan iyaye. To ba abin da za mu yi ko iyaye mu biya su, tunda a nan mun karanta da ku lokacin da muke karanta littafin Al'adab al-Mufrad, a nan mun karanta babin da ya zo na cewa za ka iya zumunci ko alaka Ta abokan mahaifa tana tabbatuwa ne lokacin da suke raye, ko za ka iya sadar da zumunci ga abokan mahaifanka ko bayan sun bar duniya? Al-Imam Bukhari ya kawo hadisai akan haka cewa za a sadar da zumuncin abokanan iyaye ko da ko iyayenka ba sa duniya. Wato ka taso lokacin mahaifinka yana zuwa ziyara gidan wani abokinsa, tun kana ƙarami ake zuwa da kai, har ta kai yana aika kai ya je ya ce ka je ka gaida wani, ka san tare suka taso. To ko da ba mahaifinka, wannan zumuncin da ake yi wanda ke tsakanin iyayenka za ka ci gaba da yin su, kai ma 'ya'yanka za su taso, da haka zumuncin zai kullu sosai. To da haka kaga amfanin samun uwa ta gari da za ta haifi 'ya'ya na gari, a yi ta addu'a. Addu'an nan ita mamaci yake so, ita kuma yake buƙata a duk lokacin da mutum ya rasu, ba abin da yake buƙata irin addu'a. To muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Shi Sheikh Asadus Sunnah mafi yawa ga waɗanda ba su san shi ba ko ba su yi mu'amala da shi ba, to ba ma shi ba, kusan duka malamanmu wasu in ba kai mu'amala da su ba za ka san ya suke ba, amma mutum ne mai matuƙar alkhairi fiye da yadda kuke zato. Wallahi mutum ne mai alkhairi sosai, yana da zumunci, yana da kyauta, yana da alkhairi, yana da fata, kuma yana karɓar gyara ko daga wajen waye. Da haka in matsala ta faru, wani saɓani da muka yi da kai, to a nan za mu zo mu ce Malikiya ta tafi akan kaza, Shafi'iya ta tafi akan kaza, akwai kaza da kaza. Ai har mu gama ba ko habaici ba a yi, saɓani muke karanta. To da haka da an yi saɓani ko kana saɓani da wani, ba yana nufin kuma ya zama ka buɗe ƙofar cin mutunci ga wannan nan ba. Ba yana nufin haka ba, haka ake yin addini ba, ba ta inda aka nuna haka. Kai da ka tsaya akan wannan, waye zage ka? To shikenan, akwai abubuwa da dama in sun faru da ilimi ake bi sai a warware su, sai a zauna lafiya. Akwai abubuwan da an ba haka ba mutane su zo da jafa'i, wanda ma wani ya mai radi ko ya mai magana shekara 30 bayan shi wanda cikin waɗanda suke da ko shekara nawa? In ka cire shekara 30 lokacin sauran shekarunsa nawa a shekarunsa? Wani bai shige a ce ya koma gida a sa mai wando ba, tun lokacin yake yi. Yanzu misali wanda ya zauna tsawon shekaru yana karantar da sunnan manzon Allah sallallahu da addini, ya ko kuskure a wani gurin kuma alaji, kuma kai ba ma kai kake ba da lada ba, da wuta da aljanna babu kai babu su wajen hukuncin cewa ga wanda nake so sa ko hana, to kai awa. Sannan daga ciki akwai wanda na gani, na duba profile ɗinsa, na ga ko ni na kusa haifarsa wallahi. Ɗayan da dama a cikin kwakwan da na gani na san wannan sa'ar ƴata ne, da haka na haife shi. Ka gani, kana gani na kamar ɗan yaro haka. To da haka kaga girma mu ya zo, da haka dole mu ne mu riƙe mutuncin mu da tsufan mu da girman mu, ko ba haka ba? Wallahi da dama cikin ku wani sa'an ƴata ne, Allah kuwa. Ka gani? To da haka in kai mu wani abu kawai sai dai ce to ɗana ne, ya zan kun ɗana? Ba magana ɗalibi ake, magana ɗana haife ka kai. To kai wanda na haifa kuma biye maka, ai an daɗe da wuce gurin alaji. To sai na ga ya faɗi magana wai kai da kake karyata hadisi kake. A'a, a nan na karanta muku akwai hadisin da kai in aka baka jami'an nan ba za ka iya aiki da shi ba wallahi. Wala ko prof cin imam na masallacin da ba zai aiki da hadisin ba. Kuma cikin ku duk kabarin da kuke ba wanda zai aiki da hadisi. Wai ba abin da zaka maki mutumin da bai ilimi bai san ko mu abin da alhamdulillah fannin ma da muka karanta kenan akan sa muke, amma ba haka ake abu ba. In ingancin hadisi ne ba shi ke gwada in hadisi ya inganta ana aiki da shi, bai gwada haka, bai gwada haka. Ingancin hadisi daban, aiki kuma da hadisi daban ba. An gane da kyau? In ba gane ba Allah ya sa wata a gane. Akwai hadisin da ya inganta ba za ku yi aiki da shi ba, amma ba yana nufin suka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, to kawai wai mutum sai ya zo sai jafa'i, kai baka san tsakanin bawa da Allah ba, baka san matsayi. Kawai ni wannan kai hadisi nawa ne baka yadda su ba? Abin nufi baka yadda su ba, ba ma ka san su ba. Kuma hadisai da yawa, hadisai da yawa Baka san su ba, ballantana ka aiki da su. Misali, bari mu ɗauko hadisai da dama da duk mun san su. Hana ƙarya, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dubun dubata sun hana ƙarya. Sau nawa muke ƙarya? Kai kana aiki da hadisi? Ƙarya ta hadisi kai. Gulma, hadisai nawa ne suka hana gulma? Sau nawa muke yi? Shi kansa cin mutuncin dama hadisin manzon Allah ce laisa minna man lam yuqir kabirana. Baya ta wanda manzon Allah ya ce baka tare da wanda baya girmama na sama da shi. A'a, kai hadisai nawa zan kawo ma hadisi sama da 100 baka aiki da su. In abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi taka tsantsan ne, a hankali za ka bi. Duk aini musulmi ne, a to ka ma musulunci za ka bi. Aini sunna nake bi, sunna wa? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah yana da bashi akan ka naka girmama shi, ka mutunta shi. Kai ko ba aya ba hadisi ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun wasa ba ne. Ai mu za mu ba hadisai, akwai hadisin da yana nan na ɗauko ma shi ba kai aiki da shi ba. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune a majalisinsa, hadisi a cikin Bukhari fa, sai wata mata ta je ta kashe watanni da kwanaki ta ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saƙa, ta saƙa mishi tufafi mai kyau, ta gama, ta ɗau lokaci saboda tana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka, manzon Allah ya kwalliya da shi. Tana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani na kallo ya ce maki Allah ba ni wannan ba ki, ya kalla, ya kalla abin, ya ce to gashi na baka iPhone 13 ɗinka, dan Allah ka zo nan gurin. Da Allah duk ahli sunna wanda ya yadda duk hadisi zai aiki da shi, ga wani hadisi da Allah iPhone 13 ɗinka muke so ka kawo mana barka ɗaukar karatu. Wani hadisin ba sai shi ba ne ba, mugun abu ne a ciki, ba tarbiya bace ba da kyauta za ka iya kai mu yau ƙasa ma. Abu Zarrin Gifari adadin kuɗin da ya samu ranar zai karar da su, kowa ya kawo akawun ɗinsa duba. Ai hadisi ya inganta daban, aiki da hadisi daban. An fahimta? Ai nazari wannan bai hadisai a natse so sai kai tunani, amma yara sai su zanto rashin kunya, kowa fa yadda ka san aljanna gidansu kawai za a yi magana. Ga wani hadisi shi kuma bari kawo mu guda ɗaya. Na taɓa faɗarsa a nan gurin. Akwai Salim Maula Abi Hudhaifa, hadisi ya inganta amma duk duniya wanda ke aiki da shi. Kai da kake ta wannan magana, kake ta magana kaza kaza kaza. Mun yi alhamdulillah, mun abin da muke aiki kenan da shi. Kila ma lokacin shekarun karo muka fara wa hadisi aiki da rubuce rubuce duk baka sani ba, amma kuma kawai lokaci guda zai ga cewa wani baya son manzon Allah ko wani kaza. A'a, kai awa. Ai shi yasa inna wa anna da'iman littauki da ijma malamai. Allah ya ce inna ilaina iyabahu summa inna alaina la li ghairina. Mu ne makoman mu, kowa gurin mu zai zo, hisabun kowa akan mu yake. Ba a zuga Allah ba da ka ce Allah wannan ne fa kai mai kaza, a'a, sai kaga Allah abin da zai ma kai ma waye ƙwace ku, kuma kila a gidanku kai kadai ne, babanka ma ba ruwansa da addini. Kai da kake ta wannan abin kila babanka ba shi da addini, mahaifiyarka ba ta je ta ma iya karanta Fatiha tukunna gwagwa gwada ba za ta kai. Allah ya ce wa anzir ashira ta kala kai sun da ka a fara ganin ta a gidanku mana. Wani wajen matar da zai aura ma wallahi wata bata dace da addini ba, amma saboda yana mata mayan su da jarabar su a haka sai ya saba sunnan manzo Allah. Kai hadisi ne ka saba a nan? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. So nawa haka ta faru sai ka ce ka ai ba shi da sana'a. Ai ta akai man tardawna dinahu wa khuluquhu ba sana'a sa ko kuɗin sa ba. Ai ana magana da sai kai za ka ba da sai saboda 100 ba ka yi da su. Amma wa ya taɓa fitar da kai daga musulunci? Ashe ba haka ake ba. Ana mutunta juna ne wajen saɓani da fahimta abu. Sannan dan girman Allah ga yamun wace natija ce ka tara mutane, zan tara ku nan zuwan ce zan magana kan wannan hadisi. Ga yamun wanda a ransa zai ji daɗi, to wani sakamako muke so mu ji? Har ka bar duniya baka san hadisin ba, zunubi ne ka aikata. Har ka bar duniya baka aiki da hadisin ba, menene a ciki? Babu. Babu inda malamai suka kawo shi a babin aqida, a cikin sallah ba a kawo shi ba, a alwala ba a kawo shi ba, babu ba inda aka ce sai ka san wannan kayi aiki da shi sannan ka zama mumini. Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan fa in ma za a zo a ɗauki misaloli ne ayoyin alƙur'ani wa ma kunna mu'azzibina, to su iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya kowa duk sabanin malamai za su ce mahaifinsa sun bar duniya ba aiko shi annabi ba. To ba sai an aiko annabin ba ya zo ya gaya muku an kiyarda sannan za a kafirce? To su ba ma a aiko shi ba suka bar duniya.
Ashe akwai girmama juna da tunani. Eh, hadisi ne kaza kaza kaza, shikenan. Akwai hadisi, wannan baiwa Allah suna ɗauke da yaro a gida. Wannan yaro sai ya taso, mahaddacin alƙur'ani ne, cikin wanda da suke mahaddacin alƙur'ani. Sai ya taso, yana tasowa, yana girma, yana girma, yana girma. To sai shi Abi Huzaifa sai yake kishi ne ga wannan yaron yana ganin mai mata, kishi yake ji, ya kishi. Sai matar ta gane. Ka san in matarka kana kishi ko canza gani kai, ita matarka ta san, ta fi kowa sanin ka, ko kallon ta kai ta san. Akwai wanda da ya kalli matar ta san yana buƙatar ta. Akwai wani kallon da kai ta san me ko me matarka ta fi kowa sanin ka. To sai ta gano baya so. A ƙarshe kawai sai ta je ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda haka ne yana kishi, to ki shayar da shi min, ya fa zama balagagge. Ga ya mun wani kato ne cikin ku nan dan kawai kai kana so ya zama dan gidanku zai kama nonon matarka? Farko kama nonon mai hukuncin sa, shan nonon mai hukuncin sa, sannan wannan ruwan nonon dama zai mai maganin yunwa. Kai ahli suna ga hadisi, bismillah. Amma mun gare ta shi, sai muka yi magana qadi iyad, muka bai tawili, muka ce a'a, sai dai ya zanto ruwan nono aka tatso. To ko wannan tawilin ne sai malamai suka ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama raba'a min al-majaa, ai rainan da yake sa nono ya haramta ga aure shine lokacin da ruwan nono yake iya zama wakilin mai abinci. To kai ka zama gaddi ko burufai da sai ka sha ruwa biyu ba kushi ba, ballantana wannan yaya. Amma malamai saboda a kiyaye sai suka mai tawili. To idan Shek Asadu suna yayi tawili sai me? Shikenan. Kun ba shi kadai ba, malamai da yawa kowa akwai irin fassarar da yake wa hadisin kowa. Akwai kuma wanda su kansu ɗaya kawai suka tafi kan hadisin, shikenan sai me? Kai da ka tafi kai ɗaya kan hadisin ba fa a ce ka zama kafiri ko na abu ba, aka baka. Amma wanda yawa hadisi tawili kuma shikenan ya mai tawili. In dai dan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari yana hukunta ai aiki da hadisin, to ga wani hadisi shi ma a cikin Sahih Muslim, a cikin Kitabul Fadail Sahaba aka ce Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. To Abu Sufyan din, Sakar bin Harb, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ina son ka sanya ni in zamo, a ka sanya Muawiya ya zamo sakatarenka. Za ku ce eh to ai dama Muawiya sakataren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma ba wai dan Abu Sufyan ya nema ba. Sannan ya ce ni kuma a guri na akwai mafi kyawun Larabawa, ya ma'aikin Allah zan aura maka ita, ita ce Ummu Habiba. To anan malamai sai suka tsaya suka ce a'a, wace Ummu Habiba? Farko ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace mace ce take da kyau da har zai aure ta san dan kyanta? Ba ma wanda ya kai kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballanta na ya aure mace dan kyau. Wannan kuskure ne bai dace ba ma a danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawa kenan? Abu biyu. Abu na uku suka ce to wace Ummu Habiban tukunna? Ita dai Ummu Habiban yar Abu Sufyan din ta riga babanta musulunta, ita an je Habasha ma da ita. To ita da aka bata zaki aka aure, yaushe ta yarda ta koma ba musulma ba har ta ƙara musulunta da babanta zai aure da ita? Kuma hadisi yana cikin Sahih Muslim. Dole malamai ka koma Al-Mufhim na Abul Abbas Al-Qurtubi kaga dole malamai suka ce wannan yana cikin iskalin da hadisan da suke da mai iskal a cikin mai Sahih Muslim. Saboda to in dai ka ɗau hadisin ba yadda za ka aiki da shi. Me yasa? To yaushe Ummu Habiba ta zama ba musulma ba? Ita ta fa daɗe da musulunta, sannan babanta ma da Muawiya suka musulunta. To yaushe kuma za a aure manzo Allah sallallahu alaihi ita bayan ita sadakin ta ma mai nauyi ne? To idan har wannan hadisin za a iya mai tawili, a to me yasa hadisin inna biyu abaka fi nar ba za a iya mai haka ba? Nan ina ba da misali in dai tantama cewa kawai dan hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, ba kuma na ce da kai ba ingantattu ba ne hadisan Sahih Muslim, ina baka ne kai a matsayin ɗalibi, kai ka san me nake nufi. Dan kun san mutane kowa da jafa'i, yannan nan sai wani ya ce kaza, ko na faɗa hadisin da ƙarya yake ba zai iya aiki da shi ba wallahi. Budurwarsa ko hannunta ya ga ka kama sai inda ƙarfin sa ya ƙare, ransa ya ɓaci kenan, wanda shi ma fa ba halaliyarsa bace. Da kai da shi a zunubi, in ka taɓa ta zunubi shi ma in ya taɓa ta zunubi, amma in ka taɓa ransa ɓaci zai. Ballantana ya ganka ƙarfe 1 dare da rabi da kanwarsa kuna ta shewa kuna tafa. Kaje kowa ce ta to me yasa kowa ra'ayinka shine addini? Ai ba taɓa haka ba Alaji. An fahimta? A hadisi Dan an ce hadisi ya Imam Muslim ya rawaito ko sai ga hadisi a cikin Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya rawaito shi, amma malamai ba su aiki da shi. Ba kuma ce aka bai inganta ba, a'a, ko da dai asari ne na Amr bin Maimun yake cewa na tafi daga Madina, na tafi hanyar garinmu, ina tafiya zan je ƙauyen mu, sai na ga wata birenya ta macen birai, birai sun mata fyaɗe, wai sai aka zo ana mata rajamu. To yanzu misali farko ma shi yasa Albani, kaga Allah ya ga Albani, waye sai ya ce Albani makin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muhaddis Nasir din Albani, shi hadisan ma ya karanta aikin da ya musu kenan. Amma da ya zo kan hadisin sai dai ce to Imam Bukhari me yasa mai rawaito wannan hadisin tukunna? Su bare mukallafai ne kam. Shikenan ga hadisin na Aisha da aka yi mata kazafi, ai da manzo Allah sallallahu alaihi ya tara Kazaraju da Ausu, ya ce yanzu ni iyali na za a yi wannan a hadisan in ba kaga inda ilimi ake warware komai, in kai da hayaniya kake. Sai hadisan kasan akwai Sa'd bin Ubada, akwai Sa'd bin Mu'az, wannan shugaban Kazaraju, wannan shugaban Ausu. To sai shugaban Sa'd bin Mu'az sai ya ce idan a kabilar Ausu ne ko Kazaraju ne, ya maki Allah ka bar sama sare kansa kowa ya yi wannan. Sai shi ma Sa'd bin Ubada ya ce ya maki Allah in a kabilar Ausu ne ko Kazaraju ka bani dama in sare kansa. To sai malamai suka ce a'a, wanda Sa'ad bin Mu'az tukunna, ita na Aisha an mata kadafi ne a shekara ta 6, shi kuma ya rasu a shekara ta 5. In kun karanta Bulugul Maram, wanda aka ce an mai kai ma masallaci ana ji a dubo shi shine. To yaushe ya fito daga kabari ya zo wannan? Wannan duk ɗaliban ilimi nake wannan magana, su sun san haka ilimi. In ko duka hadisai akwai hanyar da ake bin su a fassara su a musu tawili, to kai ba ɗalibi ba haka kawai kawai saboda an ce iyayen manzo Allah sun saboda kai shikenan abin da shine zai mala ɗiya hadisai nawa ne duk baka aiki da su, sai kan wannan hadisi kadai wannan hadisin zaka yi aiki da shi. Aka za ka kafarta wanda kake so kafarta shi kenan. Mu yanzu kun kaza kaza, kai awawai gaya mun kai in ka ba addini mai musulunci ya rasa wani faɗa shi da ba shi a musulunci ba ma ka san shi ba a musulunci wallahi ƙarya ne. Amma haka yake. Kuma mu abin da mamaki fa zai ce malamai sun yi saɓani, to wai kai ka yadda manyan malamai sun, to kai me yasa ka iya da wannan saɓani ne? Ni wata magana inda ake haka in ba mu a nan arewa Najeriya ba. Kai yadda ka karanta Imam Malik yake ce wani san babanka kai tsaye kake ta Maliku ma sunansa kadai kadai, wala aka ki ta Malik ma da Shafi, ai kanku da Shafi shi wannan abin da yake ce wani san ubanka. Yadda da Allah ya mishi ya kawo Imam Shafi ambatansa har yau dan ya nuna maka ya yarda da su, yadda suka yi wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki, yadda suka yi wa addini aiki, dan Allah ya gwada maka ya yarda da su. Amma ba daidai ba ne a ce kai babu inda zaka zake ka nuna kai da suna ne sai hadisin ina biyu a baka finnari. To menene amfanin kara mene? Allah ya ji kanta ta Amar Bamba muna karatu to ma to shikenan in an me ma za a ce to in wanda sako hadisi me kake so a ce to wanda fiqh zaka fitar? Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ba ma daɗin ba a tsaya duk wannan ba a ce komai ba sai malamanmu na sunna suna da yawan da wannan na gida ma da kuka sani da wannan hadisin akwai fassara da suka yi mashi. Dama malamai gida uku suka rabu, akwai wanda suka aje hadisin, akwai wanda suka taɓa hadisin saboda Hammadu bin Salama, akwai kuma wanda suka yi hadisin tawili, akwai kuma wanda suka ɗaukai kai tsaye irin ku da ku kuma duk wanda ya saba ku kuma ya zama kafiri. Ku a ce kun zama matsala, kuma ba wanda ya soke ku, amma kuma wanda ya ɗauki aka sun ku, to kai ya ga annabi da aka mawayi aka ce sai na bar ayi kai awa babu. So dan Allah, dan Allah mu zama masu tarbiyya. Yanzu fa in banda addini ba inda ake wannan. Kai zai dan biology, kai zai kai dan biology ne, dan geography haka, wanda yake karantar harkar noman nan dan agari haka, babu yadda za a yi a ce dan Arabic ya zo ya tsaya a gaban ku ya ce to ni na yi Arabic ɗina a Sudan, da haka ina yin geography ku zo mu yi geography a can. Zai yi dan Allah. Ai yana ta kaga wani Ustaz kai mun na hankali ko turanci ma fa bai iya ba. To wai me yasa kowane fanni aka yadda fanni ne, amma addinin musulunci shi kowa yana da cewa ya musuluntar da wanda yake so musuluntar, ya kafarta wanda yake so ya kafarta. Allah ya gafarta mana.
A taƙaice za mu shiga kan magana aljanna, ko da dai lokaci yayi sai mun taɓa aljanna insha Allah. Za mu shiga aljanna insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa liman kafa maqama rabbih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Allah ya ce wa liman kafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba da ubangijinsa, ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, ya ji tsoron hisabi, ya ji tsoron zunubinsa, ya ji tsoron laifuffukansa, tsayuwar da zai gaban Ubangiji, ya kiyaye son zuciya, ya kiyaye baya saban Allah, ya nisanci duk abin da yake ba daidai ba. Jannatani, Allah ya ce zai bashi aljannatai guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa? Dan yayi ku musulmi, ya ba ku lafiya da mata da gidaje, shi yasa ko kafirce mai, ko dan ya ce zai ba ku aljanna?
ذواتا أفنان.
Zata afnanin, ya ce aljannar da Allah zai bayar, jannatani ɗin nan zawata afnanin, ma'abotar rassai ne, rassai an san reshi ko? Reshi guda ɗaya kenan, da yawa rassai, wasu rassai ne wanda sun yi lublub, sun lulluɓe gurin saboda sanyi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce da wanne ne daga cikin nemomin Ubangiji da ya muku kuke karyatawa, lafiyar da ya baku ko musulunci?
فيهما عينان تجريان.
Fihi ma, a cikin waɗannan aljannatan guda biyu, ainani, akwai idanuwar ruwa da suke bubbuga, ta jariya ne, suna gudana masu kyau. Ba wai ruwan da yake bubbugawa zaka sha ba, a'a, yana gudana irin yadda aka yi kai decoration ɗinka da kai naka ne na ɗan adam. To yadda aka yi decoration ɗin aljanna baka gani ba, yadda ruwa zai wuce babu gansu kuka a ciki, babu wata ƙazanta, gare gare, mai ɗaukar hankali, mai sanyi, mai daɗi, kuma ba wai dan ka sha ba, dan ya ɗauke maka kewa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce da wanne ne daga cikin nemomin Ubangiji da ya maku kuke ƙaryatawa?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Fihi ma, a cikin waɗannan aljannatai guda biyu, min kulli fakihatin, daga dukkanin nau'in kayan marmari, zaujani, nau'i biyu ne, akwai namiji akwai mace, mu a nan duniya ko? To a can sai a ce akwai ɗanye, akwai busasshe, akwai wanda ya bura, akwai wanda bai bura ba. Aha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wanne ne daga cikin nemomin Ubangiji kuke ƙaryatawa?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Sannan kuma
وجنى الجنتين دان.
Allah ya ce muttaki'ina, suna kishingide, ga mu nan a ciki insha Allah. Mun kwanta cikin kwanciyar hankali, ba magana ɗauke wuta, ba magana sola, ba maganar imbata, babu komai alaji, lafiya kalau, ba disconnecting ɗin da zaka yi wajen caji ka saka ka ga babu. A wannan kana maganar Najeriya kenan, a can ko ina ba haka ba ne ba. Yawa, can lafiya kalau zaka samu komai. Muttaki'ina, suna kishingide akan shimfiɗu. Sannan shimfiɗar akwai alhariri mai walwali, shine istibrak. To a cikinsa akwai istibraki mai tudu, mai laushi, mai kyalkyali da shi aka yi a cikin, aka kunsa a cikin shimfiɗar. Sannan janal jannatani dani, jana su ne 'ya'yan itatuwa ko? To 'ya'yan itatuwan aljannan nan danin yayi kusa da hannunka ka ciro, yayi kusa da bakinka ka tsinko, kana tsaune, kana tsaye, kana kwance. Shine wajanal jannatani dan, 'ya'yan itatuwan aljannan nan guda biyu danin kusa yake da cirowa. Duk wanda yake buƙata, kawai wanda kake buƙata shi za a yi maka gaba ɗaya, shi za ka cira, shi za ka ci lafiya kalau, kuma ba za ka ci kai teɓa ba ko kai timbi ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke ƙaryatawa?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن
An zo gurin mata, an zo gurin mata. Ai ba taɓa gama aljanna babu mace ba alaji. Ai rayuwa sai da mata.
ولا جان.
Maimaita mana ayan nan, maimaita mana ayan nan, maimaita mana ayan nan.
فيهن قاصرات الطرف
Ajiba.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
A takbir. Ɗaya da nace da kai komai sai da mata, kace ba haka ba ne ba. A buɗe wannan jami'ar a kori duk mata a ce garada ne. Wallahi karatun ba sai kaji ba ya shiga. Kuma sai an jefa wa jami'ar mai tuhuma a ce wannan ta neman maza ce, in ba neman maza ba kowa namiji zai yiwu? To harkokin nan su ne dai abokan rayuwarmu, sai da su, ba haka ba ne ba? Fihinna, a cikin wannan aljannatai, qasirat tarfi, akwai wasu mata masu takaita ganin su, ba sa ganin kowa sai mazan su, ba sa ganin kowa, ba wanda yake ganin su, an keɓance su sai mazan su, sun keɓance kansu ba sa ganin kowa. Macen da ka aure ta ma lafiya lafiya, al'amuranta komai yana nan daidai, babu inda farashin ta ya sauka, lafiya kalau, kana more rayuwarka ta wata 3, wata 4, wata 5, shekara 1. Ballantana wannan da ita ba ma a taba ganta ba. Ita waccan komai haskenta yawan zuwa lakca zai sa dole wata ran za ta yi duhu. Ba haka ba ne ba? Ya za a yi? Dole sai ku yi haƙuri, sai ta sayo man suna shafawa. Amma ta samu hutu na sati 2, yasa wata da za ga ta yi aure da wata 2 sai ganta ta zama mai. Mu da ma a Najeriya alamar samun kuɗi kaga kowa ya zama mai lukuti ce. In namiji ne kaga ya kama teɓa, kuna sujjada yana nihi. Wallahi haka, to ba haka muke ba? Ga kowa kuma in zai magana kaga ya take me yadda ka san wanda zai sauke lodi haka yake. To su ma mata sai gan sun zama kakaba kakaba. To daga nan sai su ta zuwa gym in masu kuɗi ne, in ba gym sai su ta shan wannan, wai ma'ana su rage kitse ki, ai ba zai ragu ba, sai dai gansu a haka. To yanzu hankalin su diya tashi. To can matan da za a bayar ba a taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganin kowa ba sai namijinsu, mijinsu kaɗai, kuma har abada ba mai ganin su sai mijinsu. Kai wannan bai ishe ka ba? Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ji ko? Allah ya ba mu aljanna. Ba wanda ya taɓa ganin naka ne lafiya lau. Qasiratu tarfi, masu taƙaita ganin su, lam yadmi su hunna, ba a taɓa shafar su ba. Insun, wani ɗan adam, qablahum, gabanin kai mijinka ko mazan su, kafin mazan su ba wanda ya taɓa taɓa su, wala janu ko wani aljani, ba wanda ya taɓa, kaga ba magana wani aljani shafe su, babu wani ya gansu, babu su yi maka kwalliya lafiya kalau, ba abin da zai zube, balantana a je a ta gyaran jiki, komai yana nan daidai, ba magana zubewar gashi, ba magana kaza, ba ma komai lafiya lau Alaji. To ba ma haihuwa, balantana ai sai ana haihuwa al'amuran za su zama abin da suka zama. To ba a yi ba, lafiya lau, komai kalau, lafiyan komai lafiya. Amin. Abu kaji, Allah ba mu aljanna, Allah ba mu aljanna, Allah ba mu aljanna, ba na aljanna kai aljanna, Allah ya ba mu aljanna, aljanna ta yi. Sai Allah ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
to wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Dan ka san matan na gaske ne, Allah ne fa su kuma yake gaya mana, ya ce ai da ya ce ga su ba wanda ya taba ganin su, ba wanda suka taba gani. In ya faɗa haka mun yarda subhanahu wataala, amma sai Allah ya ƙara nuna maka darajar mata, ya ce ka annahunna, kai ka ce mata aljannan nan ya kutu ne, wani dutse ne, wal marjan shi ma dutse ne, duwatsu ne masu daraja masu kyau, yadda ka san dutsen murjani da kuma me ya kutu, haka suke kyalkyali, haka suke a mulmula lafiya kalau. Ba su ga ran da ka gansu ranan ne. Kuma mun karanta da ku hadisi sai cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun kana kabarin ka za a riƙa maka hailatin ɗinsu da safe da yamma, ka riƙa ganin su ga sunan lafiya lau, ka manta da komai Alaji, sai tai wannan din naka ne, wallahi din naka ne, ba magana kishi, balantana wata tai maka rotsi ko ta babu wannan, ai an cire komai a ciki. Sai Allah ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
to wanne ne daga cikin neman Ubangiji kuke karyatawa?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ihsani. Ihsanu. Allah ya ce hal jazaul ihsani bi ta'a, shin akwai abin da za a yi wa wanda yawa Allah da'a ya kyautata yi wa Allah biyayya sakamako illa al ihsanu, sai kyakkyawan sakamako shine me? Anna'im, a bashi aljanna. Allah ka ba mu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Muje muje muje.
ومن دونهما جنتان.
Allah ya ce bayan wannan aljanna an gama da ita, to kuma ga wata aljanna. Wa min dunihi ma, gefen waɗancan aljannan da aka gama sifantawa, jannatanin, akwai wasu aljannatai su ma guda biyu ga sunan, su kuma ya suke?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wanne ne daga cikin neman Ubangiji shi karyatawa? Allah ya ce mudahammatan, masu duhun inuwoyi ne, inuwa bishiyoyin ya haɗe, wannan ta haɗe da wannan, wannan ta haɗe da wannan, don haka ganyen ya zama kore shar, mai kyan gani, ya yi lumbus, shiru za ka ji.
مدهامتان.
To saboda tsabar ma duhun har wani baki-baki gurin yake, saboda duhu na ni'ima. In ka je unguwa kaza a Abuja misali, yanzu ka je 1004, 1004 tana ina? Na'am, a ina 1004 take? Na'am, ba ji ba. Yanzu in ka je 1004, a ina take? Eh, a Najeriya a ina take? Eh, a kaji wai gesin saboda na faɗa Abuja. Yanzu ka je 1004 a Ikoyi a Lagos. Sunan unguwa ce Alhaji, sai kana da ɗan zaren susa ka je duk wanda ya kaga na kama kuma wanda ya taɓa zuwa kenan. Ashe duk waye ku da nake gani, Allah mutuwa ya wudirce ka. Allah sarki, gaskiya na tausaya muku, Allah ya ba ku ikon zuwa, Allah ya ba ku ikon halarta. Ko ba haka ba ne? A 1004 fa Alhaji, 1004, kai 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 kai, ai gaje 1004, subhanallah, subhanallah. Eh, na dan je ni ma na dan kwana, an dan yaga mun, na zauna a gurin. Eh, kaga sai da san 1004 tana Ikoyi, a Ikoyi a Lagos. Ka je 1004 ka ga yadda tsarin gurin yake Alaji. Kai to kai ko iya 1004 aka ce an ban ma wannan fa a Najeriya ne, a Najeriya kuma a Afirka fa, a wata jiha ƙwaya ɗaya, a wani yanki ne. Ai maganan ma mai dan miliyan kaza ma baya gurin ba, ya an ma mai wallahi ba shi ba gurin sai wucewa. Tsarin wucewan ba kowa ba. Ka je ka ga gurin yadda yake, la ilaha illallah. Yanzu kai yanzu ka ce Allah ya ce hal jazaul ihsan, ka gama karatun nan lafiya lau, a ce to alhamdulillah an baka gida a can, a baka dalla tsatsiyan mata, a ce zauna nan, albashinka ba ɗaya yawa, ɗan riƙe miliyan 5 duk wata. Yaya? Allah sai ka shekar ba wanda ya bata ma dai. To wai bai bata ma dai? Da an kira ka sai ba matsala, ba matsala, ba matsala, ba matsala. Ai kaga an cika duk wannan masifar da muke, a akwai zafin aljihu. Allah wallahi za ga lafiya lau. Yanzu ka je 1004, ka je waccan, ka je Kalaba, Kalaba can kaza, ka je Abuja guri kaza, kai Kaduna ma daga kaza road zuwa kaza. Kano mu ba mu da wani irin wannan gurin, in ba dan nan dan ka shiga ba. Mu da ma Kano ba a sama tsarin birane, girin birane Kano ba ta ciki. Kawai ne ce kaji wani ni dan Kano ne fa, kuma na gaya ma haka, ka san ko ba zan faɗa gari na haka ba ko? Tsarin birane, gini na birane Kano ba ta ciki. Ba wai ta aka ba birni bace ba, dan kawai wani ka san wani cewa zai Kano, ai kai kana ka sani ne shi yasa. Yanzu kai ana magana tsarin birane, in ka shiga wata unguwa a Kano, to yanzu ka je mun daɗu ko ka je Bugaje, yaya, ko ka je Rimin Keɓe, kana tafiya za a ce a sai ruwa na gayawa. Eh, ba haka ba ne ba. Amma akwai wasu guraren da suke suna da ban sha'awa. Tsarin mu duk garin da, abin da na fahimta, kusan duk garin da yake da tarihi a ƙasa Hausa, to tsarin ginin birane da ake yi zai wahala ga ya samu yanci yadda ya kamata, saboda yadda mu a geto muka taso, tsarin gina-ginan mu da sauransu zai wahala. Amma saɓanin Kaduna, yanzu ko titunan Kaduna kana bi da ka zo Kano za ga eh akwai bambanci, amma kai ba za ka gana haka ba. Sannan ga matsalar mu da muke da ita a jihar Kano, sare bishiyoyi. Wannan abu yana ƙona min rai, yasa zafin mu daban yake. Amma bishiyoyi ma na aini yanzu fa Allah ya ce mu da hammatan, kan bishiyoyi ake magana a aljanna, amma mu kai rijiyar lemo ka gani bishiya don babu rijiyar lemo da kurna Alaji, ai ka bari kawai. Eh, a wuce a kai kana kawai bai haɗa ka, in ba so kake tona ma asiri ba, kai kana ƙauyen ku. Eh, ƙauyen ku za ka je mutum sai ya kusa amai a mota ai ta gaggabawa. Dan ma Allah ya sa har yanzu sun fara gyara muku titi, yanzu ka ce a wuce haka, ai ga wadan gobe ne ba. Eh, A ba za ka ji ba. Eh, to da haka Allah ya ce mudahammatan, masu duhu, duhun ya kai duhu, kore har ya kai bakin da yake, bakin da yake yadda ka san duhu, sanyi ne kawai da nema ciki. Mu karasa, na ga lokaci ya kai.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان.
Fihi ma a ciki ainani akwai wasu idanuwar ruwa. Kaga can ta jariya ne, nan babbakata masu bubbuga. Kaga kowanne yadda za ga ana bubbuga. Da haka abin da ka gani ana yi a ran about ɗin gidan gwamnati irin sa a aljanna, na aljanna ne akwai kwaikwayo, akwai irin su tun an ce nan bakatan mai bubbuga yana ɗagawa sama, yana bubbuga yana ɗagawa sama. Duk abin da zai ɗebe ma kewa sai da Allah ya mana. Ba dan yana jin tsoron mu subhanahu wataala, so yake ba mu, ba zai amfani da komai ba in mun bi mai da'a, ba zai na ƙasa da komai ba an mun saba mashi, amma mu zai bawa. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mai Allah da'a, Allah ya ba mu wannan ni'ima mu ɗebe ta yadda ya kamata. Mu ƙarasa, mu ƙarasa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان.
A cikin aljanna fakihatun akwai kayan marmari mai yawa, wa naklun akwai dabinai nau'i nau'i, wa rumman akwai rumman, ba irin wannan rumman ɗin da ake maganin ba su da shi ba, ba shi ba, wannan sai dai ka sha a koko koko ko a shayi ba madara, wannan na nan kenan. Amma na ce ai ba irin wannan ba ne ba. Aha, dan kan wani kaga aka faɗa sai ya ce gani da aka bance aka yi magani, a'a ba wannan ba, rumman asalin rumman irin wancan kamar muski. Ya ce muski turare mai daraja da kamshi, to kai saboda matsalar aljanu kawai ka sani sai ka ce muski, ai ni ba rinsa ba na so. A'a yo ai ba jan muski ake nufi ba, ba jan muski ba, muski mai kamshi. Aha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان.
Kun ga na gaya muku ba a taɓa aljanna babu mata a ciki ba. Anan ma sai da Allah ya ce fihinna, a cikin waɗannan aljannan. Anan kuma sai ce khairatun, akwai wasu mafifitan mata, khairatun zaɓaɓɓu. Kai ko Allah ya ce da kai zaɓaɓɓe. To ba da wanda taɓa ganin irinsu wallahi. To duk wanda ka gani mai kyau ci aka yi zaɓaɓɓu ne. Yanzu dama mu a Najeriyance ma an kan kawo mai kyau, sharaɗin me? Kawai. Sharaɗin auren faran mace mai kyau ba haka ba ne ba? Sharaɗi za ka auri faran mace mai kyau, kuɗi, tarbiyya. Kana zuwa a magana tarbiyya a je ta gefe tarbiyya. Yanzu kai da kake magana tarbiyya, tsaya tsakani ga Allah, tsakani ga Allah da kake magana tarbiyya, in ka je farko babanta da ya kalle ka zai ce me kake ce? Eh, ina wudin. Me kake a wudin? Karatu. Wallahi malam, ai sun ne baka haura ƙasar nan kai karatu ba ma karatu kaga dai a ƙasar fa suke, su ma a ƙasar suka yi karatu, amma saboda tsabar girman kai na wasu masu kuɗin sai ce to oke audin, eh to iko Allah. Ma'ana dai kai mai tarbiya kaji ba haka ba ne? Ko wallahi ka sake ya taimaka da siya. Yanzu tsakani ga Allah, kai da zaka iya auren matar da in za ta je ganin gida a jirgi za ta je, a jirgi za ta je ba a mota ba. Kai sarkin tarbiya kaji, a ina kake da kuɗin? Atamfofi da take ta sawa da kayan da take sawa masu sa kai jarin ka ne, da an baka wannan sai kai ta kiran abokai kana ba su 10,000 10,000, har yanzu a cikin kayan kwalliyarta har yanzu baka taɓa jarin ba. A kayan kwalliyarta, kuɗin jirgin ta da za ta je ta yi, shopping da za ta je ta yi, na gaya maka ka je ka gani jim kullum matan suke tafiya, kullum sai su tafi jim. Nawa suke kashewa a wannan? Direba ne kawai zai zo sai su mai waya sai zo ya ɗauke su wai motsa jiki. Yanzu daga nan zuwa gano duk wani jim da za a yi ai a bayan sai su zo kawai, kaga ga lada ma ko su tafiya su zagaye jami'an nan. To ita ma fa kila a wudiltai, amma yanzu ta samu gidan da akwai ita ma yanzu an ɗauke ta an kai ta jim, da je daga nan a kai ta kaza. Kuma in baka da kuɗin ma yo nau'in ma abincin ma za ta ma zai yi ba Alaji daidai ruwa ka ji yadda yake. Da haka wanda ba shi da Allah ɗaya ba mu kuɗi masu albarka da alkhairi. Amma in a ilimi ne a addini ana son mace mai tarbiyya.
Ba magana kyau ake ba, mata duk masu kyau ne, duk matan duniya masu kyau ne. A ƙwarai kuwa masu kyau ne. Ai za ka ga nan da ta sa kayan sallah sai ga ta yi kyau. To da me yasa ba ta yi ba? In dai mace ta ja kuɗi, wallahi ko ba ta da kyau sai ta yi kyau. Mace in tana kamshi za ta ja hankalin namiji, kamshi kawai in tana yi, tsafta za ta ja hankalin namiji, tsari ne da take abubuwa da duk za ka ta ɗauke ba hankali. Ba haka ba ne ba? To ga girki kuma, kai da kake magana wasu yayi masu kuɗi ba su iya girkin ba. Kai da cin tuwo sai in ka je gidanku kun yi sallama da tuwo, abincin ma sai dai ba dama ka kushe kuma ba da, sai dai kai ta ɗiba haka, sai dai kai ta dabara kana ci a restaurant. In ka zo sai ka ɗan taɓa ka ba almajiri, saboda me? Kar ka ƙi ci a tuhume ka. To don haka fihin na cikin aljanna khairatu, akwai zaɓaɓɓu mafifita mata, hisanun masu kyau. Allah ka ba mu aljanna. Lokaci yayi, muna cikin aljanna insha Allah. Rana ita za mu dora a cikin aljanna insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.